Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata soyayyar kashi na 9. Jidda kuwa jin saukar waɗannan yatsu a jikin nata hannun nata wata irin kyarmai rinƙayi. Roba hannun nata ce ta ɗauko ce ta kuma suɓuce mata. A gigice ta fara ƙoƙarin juyo da fuskarta don ganin abin da ya dafa mata kafaɗa. Ba shiri ta saki wani irin ihu sakamakon tozali da ta yi da matar da ta shigo gidanta ta canja siffa ta koma sak matar da ta gani jiya a bakin gate. Tun tsirewa da dariya matar ta yi wanda ta haddasa ma falon girgiza ta wucin gadi. Rubabban bakinta ta wangale ba tare da kuma janyo Jidda gabanta ta fara magana. Bai kamata ki razana don kin ganni ba, domin abin da kika aikata duk daren daɗewa shi zaka girba. Kamar yadda kika raba ni da farin ciki na, kika raba ni da rayuwata, ke ma kin rabu da farin ciki da kwanciyar hankali. Duk inda zaki je ni ce inuwarki har zuwa lokacin da zan raba ki da taki rayuwar. Matar ta karasa magana cikin hargitsatsiyar murya. Wacce ce ke? Me kike nema ne a wurina? Jidda ta faɗa a hargitse. Wata dariya mai kama da kukan jaki ta fashe da ita. Hawayen jini na fitowa daga gurbin idanunta. Kin fi kowa sanin ko wace ce ni. A yanzu ma mijinki ne bai faɗa maki ba, shi ya sanya ma baki tono ni ba. Tana rufe baki aka shiga jujjuya Jidda tamkar yadda ake juya waina a tanda. Ihu take tana neman hanyar guduwa, amma ina, ba a saurara mata ba sai da kuma aka tabbatar da ta daina numfashi kafin a sake ta ta yo ƙasa a some. Yanzu kuwa tun bayan tafiyar tashi ofis yau babu wani abu na firgitawa da ya faru da shi. Tun yana jiran tsammani har ya daye ya saki jikin shi ya hau aiki. Lokacin tashi ne ya yi domin duk ranar Juma'a ƙarfe 5 ake tashin su. Cike da farin ciki ya ɗauko hanyar gida. Ko da ya shigo gidan ji ya yi tsit, babu alama akwai mutum a cikinsa. Zallan mamaki ce ta kama shi, to ina Jidda ta tafi? Tura ƙofar falon da zai yi nan ya hango ta kwance, bata ma san abin da ke faruwa ba. Da sauri ya ƙarasa gabanta yana mai kiran sunanta. Ruwa ya shafa mata lokaci ɗaya. Ta ja wata irin ajiyar zuciya tare da kafe shi da ido tana hawaye. Jidda, me ya faru? Ko baki lafiya ne? Yazid, ka ceci rayuwata. Ka ceci rayuwata ka raba ni da gidan nan. In ba haka ba kam ina gab da rasa rayuwata, za su kashe ni. Waye zai kashe ki? Ko dai mafarki kika yi, Jidda? Ba mafarki ba ne ba, a da gaske ne. Fatalwoyi ne, fatalwoyi na neman rayuwata, ka taimake ni ka raba ni da gidan nan. Ko da gidan haya ne ka kama ni dai kam mu rabu da wannan gidan. Gidan haya kuma Jidda? Ya ina da gidan rufin asiri na sai kuma in koma gidan haya. Ka koma na wucin gadi, in komi ya lafa ba sai mu dawo ba. Zan duba maganarki, amma kafin nan tashi mu je ki gyara jikinki. A tsorace take duk wani abu da yake sauƙi ma da Yazid na gefenta. Kanta ta shafa domin jin ko layarta tana nan, sai ta ji wayan babu ita. Na shiga uku Yazid, layata ta faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kina nufin layar da ke hannunki kin sake ta ɓace? Ban sanya aka yi ba na ma neme ta da rasa. Ya zan yi? Ki kwantar da hankalinki, za ki ganta, kada ki damu. Da ƙyar ya kwantar mata da hankali ta yarda cewa za ta ganta ɗin. Daren ranar ba su rintsa ba domin wani irin kukan jarirai suka rinƙa ji yana tashi ta kowace kusurwa da ke gidan. Tamkar za a tarwatsa kunnuwan nasu. Sai kuma gudun dawakai da ake saman rufin tamkar kuma za su kufto masu. Dunkulewa suka yi guri ɗaya, jikinsu na kyarma, musamman ma Yazid. Jidda ya jawo daga kusurwar gadon shi ya shige cike da mamaki. Jidda din take kallon Yazid yanda ya firgita, sai ta ga ashe ita ma ashe jaruma ce akan Yazid. Yazid, don Allah ka leƙa ka ga abin da ke faruwa ko za ka gaskata ni. Ashe ban sani ba ke muguwa ce Jidda, ashe ba ki a ƙaunata. To uwata bata ce je ka gani ba. Ƙarƙashin gadon nan ma don bai shiguwa. Jidda da yanzu nan ba wannan zancen muke ba. Masifar da suke ciki ita ta hana Jidda fashewa da dariya, ganin yadda Yazid ɗin yayi kicin kicin da fuskarsa. A haka dai suka takure guri ɗaya. Dariyar da suka ji an fashe da ita ce ta haddasa musu haɗewa guri ɗaya. Kaɗan kuka gani, kamar yadda na dawo cikin rayuwarku bayan mutuwata, haka zan rinƙa maku ɗauki ɗaya ɗaya har sai na ƙarar da ku. Ana ƙarasa maganar duk wata hayaniya ta tsaya cak. Daren ranar ba su rintsa ba, gari na wayewa Yazid ya ɗauki Jidda suka wuce gidan iyayen shi. Yazidu, kai ne nike gani da sanyin safiya haka?
Iya ta faɗa tana kuma aje butar ta gefe ɗaya. Iya, mu ne, mu shiga daga ciki. Yazid ya faɗa tare da shigewa ɗakin Iya. Bayan sun gaggaisa ne Iya ta ɗauko masu koko da ƙosai suka karya, sannan ta dube su. Ko baka faɗa min ba, na san ba lafiya tunda dai na ganku da sanyin safiyan nan. Ranar da ni sanar da ni me yake faruwa. Gimtsa fuska ya tare da kallon Jidda ɗin. Ki yi mata bayani tunda dai an fi tsorata ki a gidan. Jidda kuwa abin dariya ma ya bata, ƙiri-ƙiri su gama firgita jiya amma kuma yawan murje ido kamar ba shi ba. Nan Jidda ta kwashe kaf abin da ke faruwa ta sanar ma Iya. Salati Iya ta hauyi domin ta tsorata da irin abubuwan da ke faruwa da su Jidda ɗin. Abin da za a yi shine ku haƙura da gidan. Zan kira sarkin gurmi ya kori fatalwar daga gidan. Amma yanzu ku fara samun inda za ku zauna na wucin gadi kafin a gama aikin gidan naku. Iya na yanke shawara zani koma Oke, Iya na yanke shawarar zani koma gidan da aboki Yusuf ya kama haya saboda gidan mace biyu ne. Kin ga sai mu zauna can kafin sarkin gurmin ya gama aikin gidan namu. Hakan yayi. Bari ku gani in miƙe in nufi gidan sarkin gurmin domin ƙauyen da yake ciki akwai nisa. Ficewa Iya ta yi tare da kuma umartar su in sun gama abin da suke su aika mata da ɗan makullin a makwabta. Iya dai kakar Yazid ce, ta rene shi ne tun yana yaro bayan mutuwar iyayen shi. Iya ita ta yi hidima da Yazid tun daga kan karatun shi har girman shi. Shi ya sanya Yazid ɗin bai haɗa Iya da kowa ba. Hatta aikin gidanta masu aiki ya kawo mata suna yi mata domin ita ɗaya ta rage mashi a duniya. Ka fara kai ni gidanmu in kwana, zuwa gobe mun gama kwashi kayanmu sai mu tare a sabon gidan. A yau za a gama komai, yanzu zan je gurin Yusuf ma mu samu mai gidan a sanar da shi an samu ɗan hayar da zai kama ɗayan ɓangaren. Kulle ɓangaren Iya suka yi tare da barin unguwar gabaki ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatima, kada ki tafi ki bar ni. In kika mutu ni ma mutuwa zan yi. Fatima, kada ki tafi. Kabir ya ƙarasa maganar da ƙarfi yana mai kamo hannun Fatima da jini ke fita ta hanci da baki. Ba a nan da na wanda ke duk wanda ke kanta ba za ka san sadda kuka ya zama rahama ba sai sorry. Ba za ka san kuka rahama ba ne sai ka buƙaci yin shi ya ƙi zuwa, domin kuwa haka ce ta kasance da mahaifiyar Fatima. Idanuwan ta ƙyam, ta kasa koda ƙwaƙƙwaran motsi, diyarta kawai take kallo. Ina Habiba ko kuka ta fara da ya haddasa makwabta zagayowa. Ganin halin da take ciki ne yasa aka umarci su Usman ɗin su ɗauke ta a nufi asibiti. Kabir kuwa tamkar zarare haka ya bi su yana kuka, ganin ba zai iya driving ba yasa Umar amsa makullin ya ja su. Aka bar mahaifiyar Fatima da kuma makwabta. Emergency suka nufa da ita, suka shiga ba ta taimakon gaugawa domin kallo ɗaya za ka yi mata kashe da ta yi nisa, sai dai wani iko daga Allah ta rayu. Kabir ya susuce, ya kasa zaune, ya kasa tsaye, sai sambatu yake yana kira sunan Fatima. Usman da Umar kuwa tunda suka duke suka dafe kansu har kawo yanzu ba su ɗago ba, sai Inna Habiba ce da kuma Abba da ke ta kai kawo a ƙofar ɗakin. Fitowar likitan ce ta saka nufar shi, suna kuma tambayar likita ta farka. Farin gilas ɗin da ke fuskar shi ya cire tare da yarfa gurmi. Bata farka ba domin kuwa ta samu mummunan haɗari a zuciyarta ne sanadin ji ko kuma ganin wani abu da ya girgiza ta. Cikin biyu dole ne a yi ɗaya, ko dai ciwon zuciya ya zama ya ci ƙarfinta ko kuma ta yi losing memory nata. In kun san akwai wani abu da ta nema ta rasa, ku gaggauta samo mata shi kafin ta farka. Allah kai ne gatan Fatima, Allah ka ga baiwarka nan, idan mutuwa ita ce hutu, ya Allah ka ɗauki rayuwar Fatima. Kukan da ya ci ƙarfin Inna Habiba ne ya haddasa makalewar sauran maganar tata. Yanzu likita, babu wani taimako da za a bata? Mahaifin Fatima ne ya faɗa. Taimako ɗaya za mu yi mata shine mu dage da addu'a domin Allah maji roƙon bawa ne. Ya ƙarasa magana tare da barin gurin. Yau kimanin kwanan Fatima 7 bata san inda kanta yake ba. Mahaifiyar Kabir da Inna Habiba sai mahaifiyar Fatima su ne a cikin ɗakin da Fatima take. Yanzu a ce yaron nan ko ya zo ya ga halin da Fatima ta faɗa saboda shi, amma shiru. Mahaifiyar Kabir ce ta faɗa haka. Rabi kenan, mu muka san halin yaron nan. Ke labarin shi kaɗai kike ji, har yau baki san shi ba. Rashin mutuncin shi ya zarta haka. Mu dai fatan mu shine Allah ya tashi kafaɗin Fatima. Cewa Inna Habiba ɗin tana ƙoƙarin gyara wa Fatima kwanciya.
A hankali ta fara buɗe idanuwanta suka yi mata nauyi tare da sauke su akan Inna Habiban. Sak rikide mata ta yi ta koma Alkamis, don haka sai tsinkayo muryar Fatima suka yi tana faɗa, "Alkamis, ruwa zan sha." Alhamdulillahi, Fatima ta farka. Rabi mahaifiyar Kabir ta faɗa. Da sauri sauran suka matso kusa da ita suna mata sannu. "Fatima, ina kike, ina ne yake maki ciwo?" Inna Habiba ce ta faɗa. "Inna, Kamis nake son gani, don Allah ku kira min shi." Fatima ta faɗa tare da kamo hannun Inna Habiba. Tausayinta ne ya sake rufe su. Jin sunan wanda take kira ɗin, wanda shine ya sanadiyar faɗuwarta cikin kuma wannan faɗawarta cikin wannan halin, amma shi take ta kira. Kaf abin da ta faɗa cikin kunnen likitan da ke kusa da ita. Don haka mahaifin Fatima ya kira a keɓe ya shawarce shi da su nemo Alkamis ma dama suna so yarinyar su ta rayu. Mahaifin Fatima ya ma rasa shin ta ina ne zai fara, ina zai samu wannan mara mutuncin yaron, shin zai ma yarda ya zo ya gama Fatima? Jiki a sanye mahaifin Fatima ɗin ya fito daga ofis ɗin shi. Kabir ne ya shigo da murnar shi jin Fatima ta farka. Ga mamakin su sai gani suka yi Fatima ta rufe ido, hawaye na bin fuskarta. "Fatima, ki daina kuka, Allah zai tashi kafaɗinki." "Kabir, ina kuka ne saboda irin halin da nake nuna maka. Ka yafe man Kabir, kada in mutu da alhakinka." "Ba za ki mutu ba Fatima, na yafe maki, amma ki daina faɗar za ki mutu. Ina roƙonka wata alfarma, ki faɗi ko ma mecece Fatima, zan yi, ko da rayuwa ta ce kika buƙata zan baki." "A halin yanzu likita ya sallame ni, za mu tafi gida domin sama ma kaina farin ciki. Kabir, ina so ka samo mani Alkamis a duk inda yake, ka zo man da shi." Tamkar ta soka mashi kaifaffiyar wuƙa, haka dai ya ji magana ta ta soki ƙirjin shi. Babu yanda ya iya domin ya yi ma Fatima alƙawarin ko ma me zai mata. "Na maki alƙawari zan kawo maki Alkamis a duk inda yake." Kabir ya karasa magana hawaye na fin fuskar shi, ya fice daga ɗakin. Haka suka haɗa kaya suka nufi gida cike da jimamin irin sallamar da likita ɗin ya masu ba don Fatima ta warke ba. Usman da Kabir ne a tsaye ƙofar gidansu Alkamis, suka aika yaro a yo masu sallama da shi. Fitowar shi ke da wuya ya fara aika musu da kallon wulakanci domin su duka sanannu ne a idanun shi. "Lafiya? Bashi ko tara za ku biyo ni har gida?" "Malam Alkamis, sallama ya kamata mu fara yi, ba wai irin waɗannan maganganun ba. Ko da yake mu je kai tsaye kan abin da ma ya kawo mu ɗin. Yau kimanin kwanan Fatima 7 ba ta da lafiya. Sunanka kawai take kira da ta farka. Ka taimaka ka biyo mu mu je ka duba ta, ka duba lafiyarta." Kabir ya karasa magana cikin tausasawa. "A tunaninku ban san tana asibiti ba ko ɗaya, domin kuwa ranar da ma aka kai ta asibiti labari ya iske ni. Kawai zuwan dai ne ba zan yi ba. Yanzu ma ku ja kafafunku ku bar ƙofar gidanmu domin ba zuwa zan yi ba. In kuma kun matsa sai na je, to fa sai dai ku biya ni wasu 'yan kuɗaɗe kafin in ɗaga ƙafata daga ƙofar gidan nan. In kun shirya mu yi ciniki to." A fusace Usman zai fara magana Kabir ya tar numfashin shi. "Lafiyar Fatima muke nema, ka faɗi ko nawa kake so za mu biya ka." "In kun shirya biya na 60,000 yanzu in ba ku account number na. Mun shirya, karanto mani ita yanzu na in maka transfer." A nan take aka tura mashi 60,000 kafin ya bi su zuwa gidan Fatima. Fatima ko tunda suka dawo take tambayar Alkamis bai iso ba, sai dai su ce mata yana hanya. Don haka yana shigowa Fatima ta ce a miƙar da ita zaune. Ko gaida mutanen gurin bai yi ba, ya yi tsaye ƙerere akan Fatima. "Kada ka juya min baya don girman Allah, in ka guje ni mutuwa zan yi. Ka so ni ka aure ni ko da ba za ka kula ni ba, a haka zan aure ka. Fatima, kada ki tunanin na zo gurin nan ne domin ki, na zo ne sakamakon kuɗi da aka biya ni. Fatima, na tsane ki, ba ni son ki, ba ni ƙaunar ki. Ki cire a ranki cewa ni Alkamis zan iya son ki, da in so ki ƙara na yi soyayya da baƙar macijiya. Don haka kada ki sake sanyawa ma a cikin kada ki sake sanyawa a kira ni, in ba haka ba kam sai na yi miki abin da baki tunani ba." Yana rufe baki Umar na ɗauke shi da wani irin gawurtaccen mari sai da ya kifa a ƙasa. "Umar, ka rabu da shi." Mahaifin Fatima ne ya faɗa rai a matuƙar ɓace. Alkamis na mazura ya fice daga gidan. Fatima ko wani irin kuka ta fashe da shi, jini na bin hancinta. A gigice suka nufo ta za su ɗauke ta. "Mama, ki yafe min." "Abba, kai ma haka.
Dan Allah kowa ya yafe ma, mutuwa zan yi. Alkamis, kada ka tafi ka bar ni. Tarƙashi. Ke kan Fatima, wannan soyayya ai ta yi yawa. Amma masu sauraro, duka duka ina ga anan zan dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.